الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar, uku ga Lahadi kai ko Lahadi, 3 ga watan Safar a hijira na 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 20 ga watan 8 shekara na 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu a wannan littafi mai albarka na Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Malam, yau darasi na 22 ko da uku? Da biyu, yawa. Malam ya samu uzuri, ba zai samu halatta ba, sai ce in zo. Saboda haka zan dan kama kafin ya zo, insha Allah. A wancan darasin malam ya mana bayani akan, ya tsaya akan cutarwa da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai masu cutarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, wanda an kawo su. Ha? Oh. An kawo masu cutarwa da yawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda Allah ya halakar da su. To wannan cutarwan sunna ne na Allah, wato ya jarrabu bayan shi. Za ka ga cewa mutanen kirki suna wahala a duniya, ko ba haka ba? Mutanen duk kowa da kowa ma yana wahala a duniya. Wannan sunna ne na Allah, wato irin yadda Allah ya tsara duniya haka akwai jarabawa da za ta samu mutum. Kowa da ka gani a duniya akwai matsalar da ta dame shi. Wani matsalan shi talauci ne, ko ba haka ba? Wani matsalan shi cuta ne, wani matsalan shi matsala ne na iyali, ko wani yaron shi baya jin magana, ko wata matan shi ta fitine shi ya kasa rabuwa da ita, kuma gashi nan, ko ba haka ba ne? To kowa za ka ga irin matsalar da Allah ya jarabe shi da shi. To wannan sunna ne na Allah na jarabawa. To shi idan mumini aka jaraba shi, abu biyu ne: ko dai an jaraba shi ne don a ɗaukaka darajar shi, ko kuma an jaraba shi ne don wani kuskure da yake ya gyara. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. To zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wannan cutar wanda ake yi musu yana da amfani da cutar wanda ake yi, duk da sun cutar su, azzaluman da suke ta cutar da su din suna ta ƙara ma kansu laifi ne har Allah ya zo halaka su. Waɗansu an kashe su a yaƙin Badar, waɗansu kuma cututtuka masu tsanani sun same su sun halaka, irin su Abu Lahab, irin su Abu Jahal kuma an kashe su. Sannan kuma a wannan cutar wanda suke taima musulmai, sai mutane su ji labarin ana cutar da waɗansu mutane saboda sun imani da Allah kuma sun ƙi barin imanin. To wannan sai ya ƙara yaɗa da'awan ma, labari yana ta kaiwa ko ina. Waɗansu dalilin wannan za su zo su bincike game da musuluncinsu musulunta. Shi ne mahar abin da muka gani na musuluntan sai na Hamza, saboda an zo Abu Jahal ya zo ya cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi sai na Hamza radiyallahu anhu, wata kuyanga ta zo ta aibanta shi, ta ce, ya za a ga kana bari ga dan uwanka can ana cutar da shi? Da ya ji haka sai ya je ya samu Abu Jahal din, ya zage shi, ya ɓata mishi rai. Wata ruwaya ma har ya buga mishi kwari da baka. Ya ce, ya za ka zage shi wa ana ala dinihi, ni kuma ina kan addinin shi? Sai musulunta. Kaga wannan cutar waye dalilin musulunta sai na Hamza. To Malam ya ce an dinga cutar da musulmai, an dinga cutar da su. Duk banda manzo Allah sallallahu alaihi duk sahabban shi ma an dinga cutar da su, musamman waɗanda suke kaman bayi haka, da waɗanda suke masu rauni, ba su da waɗansu dangi da za su kare su, bayi da magayisa. To wannan an dinga cutar da su.
Amma daga baya to wannan hali ne na rauni, ana ce mishi halatul istid'af a Larabci. To duk waɗanda aka raunana su a bayan ƙasa, sai kaga kuma Allah ya zo ya ba su ƙarfi. Shine sunnatul lahi fil mustad'afin. Allah madauki sarki yana faɗa cikin suratul Qasas: wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarith. Kuma muna nufin mai baiwa. Allah yana bayani game da Fir'auna ne ko ya yi ɗagawa a bayan ƙasa, ya mai da mutane kashi kashi, jama'a jama'a daban-daban. Waɗansu yana raunana su, yana yayyanka 'ya'yansu maza, yana barin 'ya'yansu mata, ka gani. To shi kuma Allah ya ce muna nufin mai baiwa ga waɗanda ake raunana su a bayan ƙasa, kuma sanya su ne shugabanni, kuma su ne masu gadon ƙasa. Kuma abin da ya tabbata ga Bani Isra'il kenan, su ma sahabbai abin da ya tabbata gare su kenan. To shine malam zai fara kawo mana waɗanda aka cutar saboda Allah. Ce wa minal ladina uzu fillahi Bilal bin Rabah. Cikin waɗanda aka cutar saboda Allah, saboda sun karɓi addinin musulunci. Nan za mu tashi ko? Nan za mu tashi ko? Na'am. Bilal bin Rabah shine Bilal bin Rabah. Wannan shine mai kiran sallah na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana mamlukan li Umayya bin Khalaf al-Jumahi al-Qurashi. Shi da kasance bawa ne na Umayya bin Khalaf al-Jumahi al-Qurashi. Wa kana yaj'alu fi unqi hablan, sai ya kasance sai ya daura igiya a wuyan shi, wa yadfa'uhu ila sibyan, ya miƙa shi ga yara, yal'abuna bi, suna ta wasa da shi, suna ta jan shi, kaga dan dai a walakanta shi. Wa huwa yaqulu ahad ahad, shi kuma su sun yi dan su walakanta shi, kuma sai ya ce ahad ahad, abinda ba su ji sai Allah shi kadai ne, sai ya dinga ce ahad ahad ahad. Fa kana yaj'alu fi unuqi hablan, ya kasance yana lam yashghilhu ma huwa fihi an tauhidillah, duk abin da yake ciki ɗin nan, walakancin da ake mishi a gani, wani zai ɓata rai, shi ga yara 'yan ƙanana suna ɓata mishi rai, ko ba haka bane? Wannan duk bai dame shi ba. Sai yana cewa wannan bai shagaltar da shi abin da yake ci. Wa kana Umayya yakhruju bi fi waqti zahira fi ramda, shi Umayya ɗin nan kuma sai ya fito da shi lokacin ana zafin rana, tsakar rana, sai ya fito da shi a abin nan rairai wanda ta yi zafi. Wahiyar Ramla shadidul harara, ita ne rairai mai tsananin zafi. Lawudi'at alaihi qit'atu lahmin lanadijat, da za a tsora wani yankin nama akan wannan rairai din saboda zafinta za ta nuna. A gani a ko irin nan za ka ga zafin maka yafi na Sakkwato, ko ba haka ba? Sa'an da yanzu su suna da AC ne sosan gaske. To kaga ko nan wani lokaci za ka ga zafi ya kai 41 a digirin Celsius, za ga zafin ya yi zafi sosai. To sai ya zo ce, sai ya sanya shi sun mai Umar bi sakhratil azima, sannan sai ya ɗauko, a sa ɗauko wani babban dutse, dutse haka wanda za a iya mai girma haka, fatu daw ala sadri, sai a sa a kan ƙirjin shi. Kaga an kifa sa shi yana kwance, sannan a ɗora shi a ƙirjin shi yanda ba zai tashi ba. Thumma yaqulu lahu la tazalu hakaza hatta tamut, yace ba za ka gushe ba, kana nan a haka har sai ka mutu. Aw takfura bi Muhammad wa ta'budu Lata wal Uzza, ko kuma ka kafirta da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bauta ma Lata da Uzza gumakansu. Fa yaqulu ahad ahad ahad, shi kuma sai ya ce ahad ahad, ni dai yana nan yana bautan Allah shi kaɗai, ya kafirce ma duk waɗannan gumakan nasu. Haka yake ta mishi, shi kuma ya dage akan wannan. Marra bihi Abubakar yawman faqala ya Umayya amma tattaqillaha fi hadha almiskin. Sai wata rana sai na Abubakar ya wuce, ya ga abin da yake mishi, sai ya ce kai Umayya, ba za ka ji tsoron Allah ba cikin wannan miskinin? Bawa ba da wanda zai tallafa mishi, ka zo kana ta mishi azaba haka. Hatta mata tu'adhib, har yaushe zaka dinga azabtar da shi?
Qala anta afsadtahu fa anqidhu mimma tara. Aga irin abin nan ɗin jahiliya, sai ce mishi ai kai ka ɓata shi, to ka cece shi daga abin da kake gani mana. Fasharahu minhu, sai Sayyidina Abubakar kawai ya saye shi daga wajen shi, ya biya kuɗin shi. Wa ataqahu, kuma ya yanta shi. Fa anzalallahu fi wa fi Umayya fi suratul Layl. Sai Allah ya saukar da aya a kan Sayyidina Abubakar ɗin da shi Umayya ɗin a cikin suratul Layl. Allah yana cewa fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. Allah na cewa fa anzartukum naran talazza, to ina gargaɗin ku da wuta wanda take ruruwa, take babbaka, ana hura ta sosai. La yaslaha illa al-ashqa, ba wanda zai shiga wannan wutan sai wanda yafi tsananin tsiya, wanda yafi tsananin tsiya cewa yafi kowa shakiyanci, yafi kowa rashin arziki. Rashin arzikin shi kuwa shine ya kafirce ma Allah, ya ƙi bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhi kazzaba wa tawalla, wanda ya ƙaryata duk abin da aka gaya mishi, labarin da aka bashi, ya imani da Allah, ya imani da manzannin shi, ya imani da mala'ikun shi, ya imani da littafan shi, da ranar kiyama, duk ya ƙaryata. Wa tawalla, kuma ba da ba duk abin da aka umarce shi, yi sallah, yi zakka, yi kaza, duk ya ƙi. To wannan irin shi shine sai Allah ce wannan la yasa illa al-ashqa, din wanda ya fi shakiyanci shine Umayya bin Khalaf, da duk wanda ya bi irin aiki irin nashi. Wa sayujannabu hal atqa, amma wannan wutan da take huruwa ake rura ta, to al atqa wanda yake mafi tsoron Allah, wanda yake duk abin da zai yi nisanta daga hushin Ubangiji, to za a nesanta shi daga, tana can gefe, shi yana can gefe. Allah madauki sai ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'ad. Waɗanda kalma na kyakkyawan kalma ta riga daga gare mu, an nesanta su daga wuta. To wannan shi al'atqa din shine as-siddiq. Duk malamai sun ijma'i cewa wannan aya ta sauka akan Sayyidina Abubakar, cewa shine yafi kowa cancanta da wannan aya. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ciyar da dukiyan shi, ke bayar da dukiyan shi, yatazakka, yana neman tsarkaka, yana neman Allah ya tsarkake shi daga zanuban shi kuma ya tsarkake dukiyar nashi, ba yana yi saboda wani abu ba ne. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, kuma babu wani wanda yake da wata ni'ima wanda za a sakanta mishi shi. A in mutum ya maka kirki, kai ma zaka so ka saka mishi. To in mutum ya maka kirki ka saka mishi, kaga ba dole ne a ce kai saboda Allah ba, kila kai dan ka karama mishi. To shi sai na Abubakar duk ba shi da wani wanda yake da wata ni'ima da ya mishi wanda zai saka mishi. Kowa kai mishi abin kirki ya biya ka. To duk abin da yake yi saboda Allah kawai yake. Kowa ya mishi abin kirki ya biya shi. Abin kirkin kawai da ba zai iya biya ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar mishi da da'awa, wanda kuma wannan ba wanda zai iya biyan shi. Amma duk wanda ya mishi abin kirki na mutane ya biya shi. Illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, sai dai neman yardan ubangijin shi maɗaukaki, mafi ɗaukaka. Wala saufa yarda, kuma Allah zai bashi abin da zai sa ya gamsu, ya yarda da abin da aka bashi. Ran tashin alƙiyama abubuwan da Allah zai bashi na girma da ɗaukaka, zai ga ya yarda da wannan abu, ya gamsu da su. Bima yu'tihi Allahu fil ukhra jazaa amalihi, da abin da Allah zai bashi a ranar lahira sakamakon ayyukan da yake. Wa qad nabbaha Allahu jalla dhikruhu ala anna badla siddiq malahu fi shira'i Bilal wa itqihi lam yakun illa ibtiga'a wajhi. Allah madaukakin sarki ya faɗakar cewa, ya yi nuni cewa shi sai na Abubakar da ya ba da dukiyan shi ya yanta Sayyidina Bilal, wannan abin da ya yi ba ko saboda komai ba sai don neman yardan Allah.
Wa kafa bi hadha sharafan wa fadlan lisiddiq. Wannan ya isa girma da falala ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu, kuma Allah ya yarda shi, Allah ya yarda shi kuma ya yarda shi. Wa qad ataqa ghayra Bilalun jama'atan min al-ariqa aslamu fa'adzabahum mawali. Kuma banda sayyidina Bilal din ma, sai sayyidina Abubakar ya yanta mutane da yawa, bayi ne suka musulunta, sai masu gidansu suka dinga azabtar da su, sai ya siye su yantar da su. Kaga ya yi amfani da dukiyar shi wajen mene? Wajen ƙarfafa musulunci. A gani. To shi sai na Abubakar kaga shi ya shigo musulunci, ya kira waɗansu zuwa ga musulunci, ya yanta waɗansu kuma da suke cikin azaba. Kaga amfanin ka yi komi saboda Allah ke. Yanzu aka ga matsalar mutane yanzu saboda boko, wani za ka ga yana yin abu dan duniya ta tuna da shi, ko ba haka ba ne? Yana yi dan a tuna da shi. Ko za a yi siyasa, yana so ya siyasa nan da shekara kamar 2027, tun yanzu sai ya fara kirki. Da ya ga an zo wani abu, an zo jana'iza, za ka ga shi gaba gaba, yana ta yana ta yi. To ai baka sani ba, kila ba ka lokacin ba, ko ba haka ba ne? Kila ba ka lokacin ba. Wanda haka komai kai saboda Allah. Duk abin da ka samu na duniya ƙari ne, amma ka yi komai saboda Allah. Ba dole ne abin da kake saboda shi ba. Kuma in kana yin wani abu saboda Allah, ba dole ne ma Allah ya baka wani abu. A gani? Kuma in ka yi ma a nan duniya, sai Allah ya biya ka a duniya, shikenan ka gama. Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Duk wanda yake nufin rayuwar duniya ne da ayyukan shi da ƙawace-ƙawacenta, to za a cika masa aikin shi a duniya, kuma ba za a tauye musu komai ba. Duk komai nashi za a biya shi a duniya, ba kuma dole sai abin da yake so ba, za a biya shi dai a nan duniya. Ka gani? Amma a lahira ba da komai. Saboda haka mutum kada ya abu saboda wai yana son ya siyasa, ko saboda a ce baya za ta tuna da shi, ko saboda kishin al'umma, ko saboda yanzu ka ji ana cewa wani humanity, wai saboda mutuntaka, kana yin abu saboda mutane. Duk in ka mutu sai dai a samu wani hanya kawai a sa sunanka, shikenan. Ko ba haka ba ne? Ko a samu wata makaranta ko wani abu a sa sunanka, shikenan. Ba wanda zai taimake ka a kabari. Saboda haka kar kai wani abu saboda duniya. Ka gani? Yanzu abin da ake ta so a cire musulmai, komai ka yi saboda Allah, zaka ji ana cire, a'a, kai saboda mutuntaka. Ana ce ai saboda Allah, ai saboda ɗan adam ma, taimakon ɗan adam. Ya taimakon ɗan adam na ake, amma kai kai saboda Allah ne. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Sannan yanzu akwai wani abu da ake koyar da mutane, entrepreneurship. Entrepreneurship yana da kyau, wato yadda za ka yi sana'a. Amma za ka ga mutane sun koyi wani ɗabi'a ko mara kyau cikin wannan. Duk abin da mutum zai maka sai ya ci wata riba, baya abu saboda Allah. Yana ɗan neman taimako amma sai ya ɗan ci riba. Zai taimake ka amma sai ya karɓa kuɗinka. To ka zama komi za ka yi saboda Allah. Kar mutum ya zama komi shi dai iyakan abu nan ɗin shi kwabo kawai, kuɗi. Wannan yana da matsala ƙwarai da gaske. To bayan waɗannan, wa minhum Hamama Ummu Bilal. Banda ita shi Bilal ɗin ma, mahaifiyan shi ita ma azabtar da ita. A gani? Ita mahaifiyan Bilal ɗin ita ma baƙa ce irin. A gani? Shi yasa wata rana shi sayyidina Bilal ɗin sun yi ɗan samu takon magana haka, ya haɗa su da Abu Zar al-Ghifari. Sai ya ce mishi, yabna sauda, kai ɗan baƙan mace. Sai ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a ayyartahu bi ummi, innaka mru'un fika jahiliya. Ana Sahih Bukhari ya ce ka aibanta shi da mahaifiyan shi, kai mutum ne da akwai sauran abubuwan jahiliya a cikin ka. Da yake kaga shi Abu Zar kuma sahabi ne, kowa na iya kuskure, sai ya kwanta ya ce su sai na Bilal ya taka fuskan shi. Ya ce a'a. To tun daga ranar nan duk irin rigan da ya yi ma kanshi shi yake ma bawan shi. Na gani. Na taɓa ganin wani yaro haka a Masar, sai ya ce min sa'a kem ƙarfe nawa, yana ɗan yin haka wai ka ga jikinka baƙi ne. Na ɗan yaro ne na isa in haife shi. Sai na kira shi, ce shi Kana karanta Qur'ani? Ce eh. Ka karanta ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum? Ce ya karanta. Kaga Allah ya halicce mu wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baki, wani mai ƙiba, wani siriri. To ka san Abu Lahab? Ce eh. Ce kaga shi ba Quraishi ne kwance, to zai shiga wuta. Tabbata da Abi Lahab wata karanta mishi. Ce ka san Sayyidina Bilal? Ce eh. Ce to kakanmu ne, zai shiga aljanna. To tun daga yaran bai sake yi magana, bai sake yi wannan magana ba. Wa Amir bin Fuhaira kana yu'azzab hatta la yadri ma yaqul. Sannan akwai Amir bin Fuhaira, shi ma ana mishi azaba har baya sanin me zai ci saboda azaban da ake mishi, ya fita daga hayyacin shi. Shi Amir bin Fuhaira za mu zo mu gan shi nan gaba, ya yi taka rawa wajen hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Fukaiha kana abdan li Safwan bin Umayya bin Khalaf. Da Abu Fukaiha ya kasance bawa ne na Safwan bin Umayya bin Khalaf. ومنهم امرأة تسمى زنيرة عذبت في الله حتى عميت فلم يزدها ذلك إلا إيمانا. Akwai wata mata, ita ma ana ce mata Zinnira, an mata azaba saboda Allah har sai da ta makance, ta daina gani, amma wannan bai ƙara mata komi ba sai imani. Wa kana Abu Jahal yaqul: ala ta'jabuna li ha'ula'i wa atba'ihim. Abu Jahal yana cewa, ah, ba ku mamaki ga waɗannan da mabiyansu? Law kana ma ata bihi Muhammadun khairan ma sabaquna ilai. Ai da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, da gaskiya ne, alheri ne, da ba su riga mu zuwa gare shi ba, da mun riga sun imani. Ai mu mun fi su hankali, mu ne masu kuɗi, masu ƴaƴa, masu manyan gari. Su kuma abin da tunaninsu na banza ne, dan kuna da kuɗi shi ne sa kun fi tsarkin zuciya. Shi Allah wanda ke da gaskiya a ran shi, shi Allah yake shiryar da shi. Wanda baya da girman kai, zuciyar shi na da tsarki, shi Allah yake shiryar da shi. Wanda yana cike da girman kai, zuciyar shi ba tsarki, Allah ba shiryar da shi. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Afatasbiquna Zinnira ila rushd? Yace a ya za a yi Zinnira ta riga mu gaskiya, zuwa ga gaskiya, zuwa ga shari'a? Fa anzalallahu fi suratul Ahqaf, sai Allah ya saukar a cikin suratul Ahqaf: wa qala alladhina kafaru alladhina amanu law kana khayran ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Labar da suke ke cewa waɗanda suka kafirta suka ce ga waɗanda suka yi imani, law kana khairan ma sabaquna ilai, da wannan alqur'anin alheri ne, da ba su riga mu zuwa gare shi ba, da ba su rigaye mu zuwa gare shi ba. To wannan kaga yana nuna kamar da muka yi bayani rashin tunaninsu. Dan mutum yana da kuɗi kawai ya fi ka kuɗi, ya fi ka mukami a duniya, ba shine ya fi ka tsarkin zuciya ba. Wa idh lam yahtadu bihi, ko da ko ba su shiri da shi ba, domin su saboda su ba su shiri ba suna kyaman gaskiyan, sai kuma suna cewa fa sai yaquluna hadha ifkun qadim, sai su ce wannan ƙirarren ƙarya ne da daɗe, ƙarya ne da daɗiyan ƙarya ne, wannan na mutanen da ne kawai aka ɗauko ana gaya musu. Wato abin da ake nufi a wannan ayan, su suna cewa ai da wannan gaskiya ne, to da ba masu imani ba su riga su zuwa ba. To saboda su kuma ba su shiryu ba, sai suna ƙin imanin, kuma suna yaƙan imanin, suna ɓata sunan shi, su ce wannan ƙarya ne, ƙirarren ƙarya wanda ya daɗe. Wa mimman a'taqa Abubakar ba'da shira'ihi Ummu Unais, kanat amatan li Bani Zuhra, wa kana yu'adhibuha al-Aswad bin Abd Yaguth. A daga cikin waɗanda aka ‘yanta su kuma Abubakar radiyallahu anhu ya ‘yanta su bayan ya siye su, akwai Ummu Unais, ta kasance baiwa ce na Banu Zuhra. Wani Al-Aswad bin Abd Yagus yana ta azabtar da ita, shi ma sai ya siye ta ya yanta ta. Kaga yanzu abinda wato abinda ake so, duk abinda Allah ya hore maka ka nemi lahira da shi. Allah ya hore maka kuɗi, abinda yake ƙoƙari ka dinga taimaka ma jama'a da dukiyar nan naka. Kar ka dawo ka ce dole sai ka yi wa'azi. Allah ya hore maka ilimi, ka amfana da jama'a da wannan ilimin naka. Kowane abu kake da shi, ka gaya za ka amfanar da al'umma da shi. Ka gani yanzu wani zai ce, a ni ina rubuta kati a asibiti ne, ya za a yi taimaki musulunci? Ce eh, inda za ka taimaki musulunci, in asibitin ana cakuɗa maza da mata, sai ka ƙoƙari kar ka cakuɗa maza da mata, ko ba haka ba? A layi kai ƙoƙari kuma in akwai likitoci maza da mata, mata su ga mata, maza su ga maza, inda halin haka. Duk inda kake akwai abin da za ka iya yi. To ni ɗan kabu kabu fa, eh, kai ma ɗan kabu kabu akwai abin da za ka yi ka taimaki addini, ko ba haka ba? Kowa kar ka dinga ɗaukar 'yan coci kana kai su. Kaga wanda zai je gidan giya kar ka ɗauke shi. Ka gani? To irin haka kowa ka ga me za ka yi a cikin abin da Allah ya hore maka. Wa mimman uzziba fillah Ammar bin Yasir. Cikin waɗanda aka yi musu azaba saboda Allah akwai Ammar bin Yasir, wa akhuhu, da ɗan uwan shi, wa abuhu, da baban shi, mahaifin shi, wa ummuhu, da mahaifiyan shi. Duk mutanen gidansu an haɗa su ana ta musu azaba. Yu'azzabuna bin nar, ana musu azaba da wuta. Kamar rabihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ga ana masa azaba. Faqala sabran ala Yasir, ya ce mutanen gidan Yasir ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kamar idukum aljanna, alƙawarin mu da ku inda za mu haɗu a aljanna ne. Kaga su an musu alƙawarin aljanna. Allahumma ighfir li ali Yasir wa qad fa'alt. Ce ya Allah ka gafarta ma mutanen gidan Yasir. Amma Abu Ammar wa ummuhu fa mata tahta al'azab rahimahumullah. Da shi baban Ammar da mahaifiyan shi, to duka sun rasu ƙarƙashin lokacin da ake ta musu azaban nan, ana ta musu azaba. Ita mahaifiyan shi ɗin a al'auranta wannan Abu Jahl ya caka mata mashi ya kashe ta. Wa amma huwa fasaqula alaihi al'azab, shi kuwa tsumbula shi akai a cikin rijiya. Ka san in kaga zaka nutse ba ƙaramin azaba ba ne, ruwa ya shiga cikinka. Yana daga cikin irin azaban da ake mutane haka, a tsumbula mutum a cikin ruwa a fito da shi, a gwanta na waɗannan haka ake mutane, a sa mutum cikin ruwa. Dan zaka ji duniyan akwai Ali a Tantawi wata ne ya kusa nutsewa a ruwa, sai ya ga mutuwa da abin nan, zaka ji mutuwan gata ta zo ne haka, to ba ƙaramin azaba ba ne. To da ya ga azaba ta mishi yawa, shi Ammar bin Yasir shikenan fa qala bi lisani kalmatal kufr. To abinda suke so su ce ya faɗa na kalman kafirci sai ya faɗa kawai, dan dai su ƙyale shi, azaban yayi yawa. Yace fa inna Aba Jahal kana yaj'al lahu duru'an min al-hadid fil yawm as-sa'if wa yalbisu iyyaha. Shi abinda cikin azaban da ake mishi, Abu Jahal sai ya sa mishi silke na bakin ƙarfe a rana mai zafi. Yanzu ka samu irin misali, ko da yanzu irin babban rigar sanyi ɗin nan da ake sanya, a sanya mutum guda uku ana tsananin zafi, ya zai ji ko ba haka ba? To wannan fa na ƙarfe ne za a samu mutum. Ka san iyakan ƙeta kenan haka. Ana zafi ka ƙara mutum zafi. A gani? To sai ya sa mishi irin wannan. Wayal bisu iya sanya mishi wannan. Fa qala al muslimun, to lokacin da yayi wannan maganan sai musulmai suka ce kafara Ammar, Ammar ya kafirce. Sai ya zo yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani ga abin da ya faru. Sai ya kaji zuciyanka? Ya ce shi yana nan ce abin nan san bai yarda da wannan abin, bakin shi ne kawai faɗa saboda wahala, ya sha wahala.
Wa qala alaihi salatu wassalam, Ammaru mali'un imana min far, yana cike da imani daga kan shi zuwa kafan shi. Hadisin da ya fi inganta wanda sai na Ali ya rawaito sai ce muli ammaran imanan ila mushashi, wato Ammar an cika shi da imani har zuwa ga saman ƙasusuwan shi, irin ƙashi haka na hannu, duka waɗannan, wato imanin ya shiga cikin jikin shi ya ko ina da ko ina. To wa anzalallahu fi sha'ani istisna fi hukm al-murtad, sannan sai Allah ya saukar a cikin hukuncin, cikin sha'anin shi, togaciya a cikin hukuncin wanda ya ridda. Wa qala jalla zikru fi suratul Nahl, sai Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Nahl, man kafara billahi min ba'di imani, wanda ya kafirce da Allah bayan ya yi imani. Sai Allah ya togaciya ce illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi. Tilasta za a kashe mutum ko za a mishi tozartar da wani, a lalata mishi wata gaba nashi, kuma an san mutumin da ya ce wannan zai iya aikatawa. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda aka tilasta ɗin nan shi da ya faɗa abin ne, amma zuciyar shi yana natse da imani. Allah ce walakin man sharaha bil kufr sadra, amma wanda ya buɗe ƙirjin shi daga kafirci, ya yarda da kafirci har azan shi, fa alaihim ghadabun min Allah, to waɗannan suna da fushi daga Allah, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Ka gani, wato wannan ayan kaga yana nuna cewa idan an malamai suna bayani cewa idan an tilasta mutum ya faɗi kalman kafirci, to ya samu sauƙi, ya ga lallai za a kashe shi, ya faɗa kawai ya abin nan. Akwai waɗansu ya taɓa waɗansu garuruwa, mun san garin ba sai mun faɗa ba, in ka zo wucewa ana rigima, da sun ga kai musulmi ne kashe ka za su, ko ba haka ba ne? Akwai wanda aka tsare shi aka ce kai musulmi ne, ya ce shi ba musulmi ba ne. Me ka sani a addinin nasu? Ya ce Kirsimeti. Kenan ka ce wuce. Ka gani, akwai wani ma da aka tsare shi je karanto musu wata aya nasu, suka je mishi wuce, kuma ya je ya sallar la'asar abin shi. Amma shi kenan an gane, saboda dai ya tsira ne kawai. To amma an samu kai wannan sauƙi, amma wanda ya tsaya kawai, ya tsaya da imanin shi, kamar yadda shi Bilal ya yi, kaga shi Bilal duk abin da aka yi mishi ahad ahad yake. To wannan ya fi, shine abin da ya fi. Sannan kuma annabawa shine abin da suke, duk abin da za a musu ba su yin abin nan, ba su sassauci. Haka nan wani babban malami, Imamu Ahmad bin Hanbal, da aka zo ana cewa Alƙur'ani halitta ne na Ubangiji, wata fitina da aka yi. Shi lokacin waɗansu malamai sai su yi tauriya, ɗan magana mai harshen damo haka, an gane ko? Magana mai harshen damo wanda kai baka yarda da abu ba, amma in mutum ya ga maganan tana da ma'ana biyu, shi zai fahimci wani ɗaya, kai kuma kana fahimtar wani. Akwai wani malamin da aka zo ana ba labari, aka zo aka ce mishi Alƙur'ani maganan Allah ne ko halittan shi? Ya ce Alƙur'ani, a Taura, Injila, Zabura, duk waɗannan duk halittun Ubangiji. Kaga su abin da suke za su kalla, shi abin da ke ta waɗannan ya tsan shi ɗin, yawwa. To shi kenan suka ƙyale shi. Amma shi Imamu Ahmad da aka zo saboda mutane kada su abin nan, sai da ya tsaya ce a magana Alƙur'ani maganar Ubangiji, aka yi ta mishi azaba, sai da aka ɗaure shi wata 20, a mishi bulala, a yi mishi kaza, duk ya abin, a ce za a kashe shi, duk bai abin nan, ya haƙura. To wannan ana son idan mutum ya ga ya yi haƙuri ya fi. Kuma malamai sai suka fitar da hukunci, yanzu idan mutum aka zo aka tsare shi da bindiga, kai saki matanka ko mu ɗauke ka, ya ce ta saku, ko ba haka ba, an huta lafiya, shikenan. Amma an je an ce ya rubuta ne ma, zai ce wallahi an tilasta shi ne, shikenan. Ya ga bindiga ne abun nan, ko an ce zo da adda, aka ce in bai sake ta ba za a daddatse shi, sai ya ce ta saku.
Gani to irin wannan, ko aka zo aka sa shi ya sai wani abu ko ya sai da wani abu nashi, duk saboda da ƙarfi haka, duk wannan bata yi ba. To Allah shi taimake mu. Wannan duk yana nuna irin sunna na Allah na jaraba mutane, sunnatul ibtila. Wato akwai sunanin lahil kauniya wanda ya kamata mu san su. Waɗannan sunnonin Allah ɗin suna nan da yawa a Alƙur'ani. Za ga misali sunnatul lahi fi zalimi. In ka karanta da ayan Alƙur'ani da suka bayani akan zalunci, za ga cewa duk wanda ya zalunci ƙarshen shi zai rushe. Sai dai mu muna da gaggawa ne. Ya yiwu ka ga misali ya shekara 20 yana ta zalunci, amma ƙarshen shi zai rushe, zai rushe. Za ka je Allah ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Fa kam min qaryatin ahlakna wa hiya zalima fa tilka buyutun khawiyatun bima zalamu. To duk irin waɗannan ayoyin, duk wanda yake zalunci ƙarshen shi rushewa yake. Za ga ya rushe. Ko ƙasa ne ko wane ne yana zalunci, sai dai yanzu in al'umma ne waɗansu za ga sun shekara 200, 300 suna ta zalunci, amma za su zo su rushe, za su rushe. A gani. Sannan duk wanda yake makirci, Allah zai karya shi. A gani. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Duk wanda ke makirci za ƙarshen shi ma za ga Allah ya rusa shi. Za ga mutum yana ta ganin yana da baya yana makirci ne makirci, sai can ya haƙa wani rami sai ya faɗa ciki kawai, shikenan. To wannan shine sunnatul lahi fil makiri. Akwai sunnatul lahi fil mustad'afin wanda muka gani, sunnan Allah a cikin waɗanda aka raunana su. In kana ganin mutane ba komai ba ne, kuna walakanta su, wata rana sai sun zo sun fi ƙarfin ku. Ko ba haka ba ne? Ko a gida ne mutane za ka gani a gida haka, za ka ga wata mata ita take mene? Take ita ne ke riƙe da kambun gida. Duk 'ya'yanta su ne 'ya'yan mowa. 'Ya'yan waɗancan 'ya'yan bora ne, ko ba haka ba ne? Mai gida duk ya fifita 'ya'yanta, duk waɗannan da ba a san 'ya'yanta sai ga su suka zama wani abu. Wannan sunnatul lahi fil mustad'afin muna gani kuma, amma ba a hankalta. Duk wanda ka wulakanta shi ka nuna shi ba komai, to shi ko zai zama wani abu, sai Allah ya ɗaukaka shi. Sannan akwai sunnatul tadafu. A duniya akwai wani abu a nan, komai za ka ga akwai abin da ke maganin shi. An gane, akwai zafi, akwai sanyi, ko ba haka ba? Zafi shine maganin sanyi, sanyi shine maganin zafi. Akwai ruwa, akwai wuta, ko ba haka ba? Komai za ka ga akwai abin da ke tunkuɗe shi. To idan ba a samu wannan abin da ke tunkuɗe shi ɗin ba, idan wani ya taso, azalimi ya taso, a samu waɗansu tunkuɗe shi. Dan lokaci za ka ga Allah sai ya sa wani azzalimi ya buge wani azzalimi. Duk azzalumai ne biyu, amma ɗaya sai ya buge ɗaya. An gane ko? Duk ba mutanen kirki ba ne, amma ɗaya sai ya kwamushe ɗaya. Shi ma wannan ya taso, Allah ya turo mishi wani azzalumi ya buge shi. Haka. Ba wai dan mutanen kirki ba ne. To sannan kuma akwai sunnan Allah na jaraba mutane. Yanzu ga ana ta magana kamar nan Najeriya, aka ji ana ta arewa nan muna da talauci. Kullum mu ne muka fi kowa talauci a Najeriya. Duk garuruwan musulmi ne. In ka je yanzu a duniya kuma ka ji an ce ƙasar Nijar, duk ƙasar musulmi ne fa, 99 musulmi ne. A ce su suka fi kowa talauci a duniya. Sai mutane su ta mamaki. Na farko dai ba mu muka fi kowa talauci. Allah bai talauta mu ba. Allah bai talauta mu. Wani malami a Masar, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'arawi, ya ce, "Idza ra'aita faqiran fi biladil muslimin, fa'lam anna hunaka ganiyan saraqa malahu." Da inda kaga wani talaka a garin musulmi, to akwai wani mai kuɗin da ya sace dukiyan shi. An gane ko? Ko wanda ya sace dukiyan shi. Akwai kuma asbab da yawa. Allah ya ga inda ya aje mu a duniya duka. Duk musulmi inda Allah ya aje mu a duniya, a tsakiya ya aje mu.
Sannan ya zuba arziki da yawa. Yanzu nan Nijar ɗin da ake magana su ne na huɗu a uranium a duniya, kuma uranium ɗinsu ya fi kowa kyau a duniya. Da sun datsa wannan uranium ɗin nasu, to ƙasashe da yawa a ƙasar Turai za su zama cikin duhu. Ai kaga ba talaka ba ne, amma akwai wanda yake ɗaukan shi kuma ba biyan su, ko ba haka ba ne? Yau shi ne. Suna da zinare, suna da dabbobi, amma da a ce talakawa ne? Ba talakawa ba ne. Mu ma nan muna da noma, muna da kaza, muna da kaza, ko ba haka ba ne? Yawwa. To wannan shine. Sannan kuma Allah yana jarraba mutane. Wani lokaci Allah yana cewa walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Yanzu ga nan muna samun tashi sallar asubahi, ko ba haka ba? Da yawan mutane ana sallar asubahi. Rashin wuta baya da kyau, yana takura abubuwa da yawa. Amma ta wani wajen kuma cikin ni'imar da muka samu, da muna da wuta ko da wani sai ƙarfe 2 zai kwanta, yana kallo, ko ba haka ba? Ko yana wasa da gema. To yana nan ya kwanta ƙarfe 2, an kira sallah ƙarfe 5, ina zai tashi? Da ƙyar, ko ba haka ba? Ka gani, ba mu cewa wai dan wannan su a dinga ɗauke wuta, a'a. Amma ko da aka yi wannan kuma sai ya zama mana alheri ta wani wuri. Amma muna fata mu samu wuta ko mutane su ƙoƙari su fito sallar asuba. Saboda haka waɗannan sunanin ɗin ya kamata mu san su. Shi sunnatul ibtila ɗin ita kuma tana da hikimomi a cikinta. Na farko, idan aka jarraba mutane, to lokacin wanda yake da gaske zai fito da wanda yake ba da gaske ba. Alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna Allahu al-kadhib. To lokacin ne Allah zai bayyana da waɗanda suka yi da gaske. A gani in ana wahala ne, to ainihin wanda yake da gaske zai iya, shi kaɗai zai jajirce. Sannan idan mutane sai an jarabi mutane sun wahala, sannan Allah ke ba su mulki, ya ba su shugabanci. To lokacin da suka samu shugabancin nan, sun san wahalar da suka sha, ba za su yi wasa da wannan abin da Allah ya ba su ba, saboda sun san wahalar da suka sha. Sannan kuma lokacin Allah zai cire dogara da kowa daga zuciyarsa, saboda in ka wahala ka wahala, za ka kowa wanda kake tsammanin zai maka wani abu ya kasa. Ka san Allah kaɗai ne zai iya maka, ko ba haka ba ne? Yanzu duk wahalar da muke ciki, cikin abin da ya kamata duk mu san ba wanda zai iya mana komai sai Allah. Dama shi Allah yana mana jaraba mu ne don mu koma gare shi. Cikin jaraba in mutane aka kasancewa ba wanda zai iya maka kowa sai Allah, ka yanke ƙauna da kowa kawai sai Allah. Sannan kuma yana sa kuma tunaninka ya buɗe, ka ga waɗansu hanyoyi da yawa, ka gani. To duk waɗannan suna daga cikin hikimomi na ibtila, sunnatul ibtila. To shi wannan Ammar bin Yasir ɗin ya rayu har zuwa zamanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wata rana kaga irin wahalan da ya sha, ko shi kanshi an mishi azaba, sannan an kashe baban shi, an kashe mahaifiyan shi. Za ga wani ne irin wannan yanzu sai ya samu wata damuwa, ko ba haka ba ne? Kullum yana tani, kai an kashe mahaifina, an kashe mahaifiyana, ni ma an mun azaba. To kuma ana nan wata sai manzo Allah ya gaya mishi ya ce, amma taqtulu fi'atul bagiya, waɗansu ‘yan tawaye za su kashe Ammar. Ya ji kawai sai ya ce a'udhu billahi minal fitan, sai ina neman tsaron Allah daga fitinu. Shikenan ya ci gaba da rayuwar shi. Kaga da irin a zamanin nan zai fara tambaya ne, kai ta ya za a kashe ni, da rana ne ko da daddare ne, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Da rana za a kashe ni ko da daddare ne, ya za a yi, me zai faru daga yarana? A gani. Amma shi to kai ƙoƙari ka samu nafsin ammariya, irin rai na Ammar, ka duba duk wahalan da ya sha a baya, da kuma aka gaya mashi cewa ga wani abu da yake jiran shi. Da wani kana ganin an gaya mashi haka, to shikenan za ga hurhura ta keto mishi, ko ba haka ba? Tunani kai.
To yanzu yara na lokacin me zai same su, me zai faru, da dare ne za a kashe ko da kaza, duk ba ruwan shi da wannan. A'udhu billahi min, ci gaba da al'amuran shi. To kuma yanzu abin da za mu samu cikin wannan darasin, ka samu nafsun ammariya, kar rayuwa ta girgiza ka. Wannan waya irin waya wannan na soft touch ɗin nan ko, yawa Larabawa suna ce shi abu lamsa. Shi kaga da ka dan taba shi zai wani abu, ko haka ba, ko dan wani abu ya taba shi sai ya buga. To kar ka zama irin wannan waya din, ka zama irin wancan keypad ɗin ne, ba komai ke girgiza ka ba. An gane? Yanzu ka tashi da safe kawai yau babu abinci ba ne, kawai ka fito ka ɓata rai, ka fara zage-zage. Duk yaron da ya zo ka kurma mishi zage, subhana, ina lafiya malam, gari duk ya bushe. Ba haka ba. Ka samu nafsin amariya, ko ba haka ba? Ko mi dan baka da cefa ne, za a yi bikin yarinya ba abubuwa ba su kammala ba, ka tayar da hankalinka sai jinin ka ya hau, ko ba haka ba? Ka zo kana neman ka duk, kar ka samu nafsin amariya, ka dogara ga Allah, ka komai kar ka sa ma kanka damu. An gane ko? Kaga irin tarbiyyar da suka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Wa mimman udhiya fillah Khabbab bin al-Arat. A cikin waɗanda aka cutar da su saboda Allah akwai Khabbab bin al-Arat. Duk subiya fil jahiliya fasharatu Ummu Ammar, an ribato shi a lokacin jahiliya, ka gani an kamo shi. Wa kana haddadan, shi makeri ne. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya alafu qabla nubuwa, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ya saba da shi kafin annabci. Falamma sharafahu Allah biha aslama Khabbab. Lokacin da Allah ya girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabci, sai Khabbab din ya musulunta. Fa kanat maulatu tu'azzibu bin nar. Ita wannan mai gidan shi, uwar gidiyan shi, sai tana mishi azaba da wuta. Fata'ati bil hadidatil muhmat fataj'alha ala zahri liyakfura bi. Sai ta zo ta sa ƙarfe a wuta yayi zafi, sai ta dinga nana mishi a baya. Lalas kenan ko? Sai ta dinga nana mishi a baya. Haka shi kafiri baya da abun nan, duk wani abu an kaji an ce wani human rights wani waye baya da shi. In yasqafukum yakunu lakum ala, inda kaga ya ƙyale ka kawai bai samu wuri ba ne. Ka gani? Wala yaziduhu zalika illa imana. Wannan baya ƙara mashi komai sai imani. Waja'a Khabbab marratan ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun burda fi dhillil Ka'ba. Wata rana da abun yayi masa amma Khabbab din tsanani, tsanani yayi tsanani, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ala tad'u Allah lana? Sai ya manzo Allah, ba ka mana addu'a, ka mana addu'a, ka roki Allah, kai mana addu'a, roki mana Allah. Faqada alaihi salatu wassalam muhmarran wajhu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, fuskan ta yi ja, dan shi a ɓaci. Faqala innahu kana man qablakum la yumshatu ahadun bi amshatil hadid ma duna azamihi min lahmin wa asab. Akwai cikin waɗanda suke gabaninku waɗanda ake sa abin tace kai haka na ƙarfe a reɗo naman shi tsakanin nama da ƙashin shi, a reɗo naman shi haka, a gani, da nama da jijiya duk a reɗo. An gane? Wa yuda'ul min sha ala farq ra'si ahadin fa yushaq, sai a sa kuma abin nan akan zartu a gigara daga kanshi a raba shi, daga kanshi haka a raba shi. Ma ya sirfu zalika anni, wannan baya juyar da shi daga addinin shi. Wala yuzhiranna Allah ta'ala hadha al-amr hatta yasira rakib min Sana'a ila Hadramaut. Yace Allah zai bayyana da zai sa wannan addinin ya bayyana ya ƙarfi, ya samu rinjaye, har sai mai mahayi ya yi tafiya daga Sana'a, ƙasan Yaman ne, zuwa Hadramaut. La ya khafu illa Allah, ba jin tsoron kowa sai Allah. Wadhi'iba Sai kuma yana jin tsoron kawai kyarkeci. Kyarkeci shine karen daji, ba kura ba ne. An gane ko? Kyarkeci shine da turanci an can shi wolf. Ya yi kama da kare haka, za ka idan shi ƙuru-ƙuru haka, kaman kare yake. Ita kura ƙafafunta na gaba sun fi na baya tsawo ko? Yawwa. Shi kuma kyarkeci kaman kare ne haka, amma na daji haka. Fitinan nan gaske ne, ɓanna ke gare shi sosan gaske, ya fi kura fitina. To wannan kawai zai ji tsoro akan tumakin shi. Ya ce ƙala zalika alaihi salat wa salam wa huwa fi hadhihi alhalati shadida. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan yana cikin wannan hali mai tsanani, allati la yatasawwaru fiha aqal al-uqala wa anbal an-nubala quwwat muntazir quwwatan muntazira aw sa'adatan mustaqbala, wanda duk wani wanda yafi kowa hankali ko wanda yafi kowa tunani mai kyau baya ganin wani ƙarfi da ake jiranta ta zo, ko wani abin nan jin daɗi da ake ganin tunanin za ta zo nan gaba. Allahumma illa anna zalika wahayin yuha ilayhi. Wannan ba komai ba ne sai dai wahayi. Shine manzo Allah ana cikin tsanani, kaga tsananin da ake ciki, ana ta musu azaba haka, amma manzo Allah ya ga musu cewa za ku yi tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut, akwai 'yan daba ne sosai a hanya sosai, to za su yi tafiya daga wannan a cikin aminci. To kaga wannan ba wanda zai iya faɗa haka sai wahayi daga Allah, saboda lokacin da kake cikin tsanani yawancin mutane ana yanke ƙauna ne, ko ba haka ba? Mutum ya shafa ya shafa kawai ya ga ya shafa ₦20 ta yi wahala, a ce kai shekara mai zuwa zaka je sai ce kai dai malam dai sai dai a hankali, ko ba haka ba? Amma ba wani abu ne mai wahala a wurin Allah ba. Thumma anzalallahu ta'ala tathbita lil mu'min, sai Allah ya saukar da aya yana tabbatar da mu'minai. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Ashe mutane suna tsammani za su ce an ƙyale su ce sun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali ba za a fitine su ba, za a jarraba su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarrabu waɗanda suke gabanin su, mun fitine su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, saboda Allah ya bayyana da waɗanda suke yi imani na gaske. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah zai bayyana da waɗanda suke maƙaryata. Wato Allah ya san su, amma baya Allah baya hukunci sanin, sai ya bayyana da mutum gashi abin da yayi, ga ya aikata, sai a mishi hukunci da shi. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi. A ƙarshe har yanzu ana ta magana a maganar Nijar ɗin nan, mai ta addu'a. Fitina inda ta faru ba a san, an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba. Muna ganin Sudan, ko ba haka ba? Muna ganin Libya, ko ba haka ba? Ta inda aka fara rigima haka sai ga an daɗe ƙasashen musulmi. Saboda haka mai ta addu'a, duk wanda ke son fitina ta faru, duk wanda ke son ya fitina, Allah ya kame mana hannunsu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk wanda ke so a yi wani fitina, Allah ya cire tunanin shi daga wannan fitina, Allah ya kawar mana da fitina. Allah ya ba mu zama lafiya. Halin kunci da muke ciki, Allah shi yalwata mana, Allah shi yalwata mana. Laifuffukan da muka yi suka jawo mana wannan, Allah shi yafe mana su, Allah shi ba mu ikon gyarawa. Sannan mai ta addu'a kuma akwai mutanen Ilorin an matsa ma sarkinsu. Akwai wani biki na kafirci na maguzanci ana ce shi Isese. Za ga jihohi na Lagos da Oyo sun ba da hutu a yi wannan bikin. To sun so su zo su yi a Ilorin. Ilorin garin musulunci. Yanzu kan mutum ya zo ya ce zai bikin bori a Sokoto, me ya haɗa Sokoto da bori, ko ba haka ba? Kaga ya zo takalan faɗa ne, ko ba haka ba? Shi ma haka wani bikin kafirci suka zo za su yi a Ilorin, aka hana su. To suna ta magana abu nan. To mu ma aƙalla mu dinga musu addu'a. Sannan duk wanda ke iya rubutu a irin Facebook haka da sauransu, a yi magana cewa wannan ba a yarda da wannan bikin a Ilorin, saboda duniya sai da propaganda. Yawa wannan gari na musulmi ka zo kai biki na kafirci, je can garuruwansu na kafirai su inda suka saba yi. Amma inda ake garin musulmai ba a yin wannan biki, ka zo ka ce za ka yi, ka zo takalan faɗa ne, ko ba haka ba? Ba su je can garin su.
Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.